Ƙasan America tana so ta yi amfani da shugaban ƙasan Siriya ya yaƙi ƙasan Iran da ƙungiyar Hezbollah. Shugaban ƙasan Siriya Al-Shara ya ziyarci ƙasan America sati ɗaya da ya wuce ko kuma sati 2 da ya wuce, inda ya je New York, inda ya je Washington DC ya gana da Donald Trump da kuma US Congress. Bayan sun tattauna, sun yi wani meeting tsakanin Al-Shara da kuma US CIA da kuma Congress da kuma Donald Trump, inda meeting ɗin ya nuna cewa sun cire shi daga sunan layin list na ‘'yan ta'addan duniya wanda suka sa su, suka ba da 10 million US dollars duk wanda ya kama shi ya kawo musu ko kuma ya kawo kanshi a lokacin da yake shugaban ƙungiyar Al-Ƙa'ida, lokacin da yake yaƙan ƙasan Syria, yake Al-Assad, yake yaƙan Al-Assad lokacin da yake kan mulki. To yanzu ƙasan Ingila, ƙasan America duk sun cire shi a matsayin ɗan ta'adda, yanzu ba ɗan ta'adda ba ne, saboda kowa ya sani Al-Assad ƙasan America da Isra'ila ne suka yi amfani da shi saboda ya kifar da gwamnatin Al-Assad, kuma ya kafar da ya gama musu aiki, saboda shi Al-Shara yana aiki wa ƙasan America ne, CIA ne suka aiko shi, you understand, ya zo ya yi aiki saboda ba sa son Al-Assad ya kifar, saboda Al-Assad yana tare da ƙasar Rasha kuma yana tare da ƙasan Iran. Su kuma US suna so su ga cewa da US da Isra'ila suna so su yi amfani da shi yanzu saboda me? Kamar yadda suka yi amfani da Saddam Hussein. Kowa ya san cewa ƙasan America suka yi amfani da Saddam Hussein, inda suka ba wa Saddam Hussein makamai wanda ya kai 40 billion US dollars suka ba shi, jimlan kuɗin makaman da suka ba shi saboda ya yaƙi ƙasan Iran, kuma ya yaƙi ƙasan Iran inda ya kashe mutane fiye da miliyan 1. Ya zo kuma ya yaƙi ƙasan Kuwait, inda Arabian Gulf suka haɗa baki da America aka yi amfani da ƙungiyar Larabawa aka yaƙi shi Saddam Hussein, aka yi nasara a kan shi. Sannan kuma ƙasan Iran su ma suka ba da sansani wanda aka yi amfani da shi aka yaƙe shi, aka kashe shi. You understand? So yanzu Al-Shara, shugaban ƙasan Syria, America suna so su yi amfani da shi, suna so su arming ɗin shi, wato su taimake shi da kuɗi da makamai wanda zai yi amfani da shi kamar yadda suka yi amfani da Saddam Hussein saboda ya yaƙi ƙungiyar Hezbollah na ƙasar Lebanon, sannan kuma ya yaƙi ƙasar Iran. Suna so su ba shi makamai saboda musulmai da musulmai su ci gaba da faɗa, sun yi amfani da mu su kashe mu kamar yadda suka yi amfani da Saddam Hussein ya yaƙi ƙasan Iran kuma ya zo ya yaƙi ƙasan Kuwait. So wannan abun da suka yi mishin nan sun ɗana mishi tarko ne, sun ɗara wa shugaban ƙasan Syria tarko ne, Al-Shara. Me yasa na ce sun ɗana mishi tarko ne? Saboda sun yi amfani da shi ya kifar da gwamnatin Al-Assad. To amma har yanzu hankalinsu bai kwanta da shi ba, saboda suna tunanin cewa aƙidansa da yake da shi a da kamar har yanzu yana jikin shi. Suna tunanin cewa har yanzu akwai wani abun da ya ɓoye akan cewa baya tare da ƙasan Isra'ila a ɓoye, wanda Mossad agent suka yi bincike suka gane cewa kwanaki ya fara kashe waƴansu mutane wanda suke kudancin Syria, waƴansu mutane masu addinin Ibrahimiyya wanda su ba musulmai ba ne, su ba Christian ba ne, suna barin gashin baki, sannan kuma su amma sun fi kusa da Yahudawa saboda suna nan, na manta sunan yaren, wanda suna nan a ƙasan Lebanon, ƙasan Egypt, sannan kuma suna nan a Isra'ila suna shiga su they are more of Yahudawa, sun fi kama da Yahudawa kuma sun fi al'adansu irin na Yahudawa ne gaba ɗaya. To ya fara yaƙan su, sai ƙasan Isra'ila suka zo suka kai mishi hari, suka kashe sojojinsa, suka ma ƙwace wani wuri a Golan Heights, wani yankin Syria, suka ƙwaƙƙwace gun, sannan kuma suka kai hari a gidan fadan shugaban ƙasan Syria saboda su ga cewa me zai iya yi. Bai yi komai ba, bai ɗau mataki ba, bai ce komai ba. So suna so su gane cewa shin har yanzu ya yi taƙiyya ne, yana da mugun aƙidansa, ko kuma mutum ne wanda zai musu aiki. So yanzu sun gano cewa Al-Ashara zai musu aiki, za su taimake shi da makamai saboda ya yaƙi ƙungiyar Hezbollah, sannan kuma saboda kowa ya san ƙungiyar Hezbollah Proxy group ne na ƙasan Iran, wato group ne wanda ƙasan Iran take taimakon su da makamai, take ba su makamai, su kuma suke yaƙan ƙasan Isra'ila. Idan kuka iya tuna, shekaran jiya ma ƙasan Iran ta ba su missiles guda 4,000 da kuma drone drone kusan 250, inda ta ba wa ƙungiyar Hezbollah akan cewa su yi arming ɗin kansu saboda su kare kansu daga hare-haren da ƙasan Isra'ila take kawo musu. So har yanzu dai ƙasan Iran bata ce komai ba. Abin da Amerika ta ce za ta taimaki ƙasan Syria, shugaban Al-Ashara, saboda wurin ya taimake su ya yaƙi da 'yan Hezbollah, 'yan ta'adda, da kuma ƙasan Iran. Kowa ya san cewa ƙasan Isra'ila da Amerika ba sa tare da ƙasan Iran, ba don komai ba saboda ƙasan Iran ƙasan musulmai ne wanda suke ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya, wato makamashin ƙare dangi, kamar yadda ƙasan Pakistan su ma suka mallake shi a 1970, that is 1979, 1970 suka mallaki makamashin nukiliya. So Isra'ila ta yi ta yi ta ga cewa ta yi, amma abu ya gagara ƙasan Pakistan, abun bai gagara ba. Ta yi ta yi ma ta yi amfani da 'yan ƙasan India da kuma 'yan ƙasan Pakistan su gano inda su ƙasan Pakistan suka ajiye makamin nukiliyansu, cibiyar inganta makamashin nukiliyansu, da kuma inda suka ajiye makamashin nukiliyansu, wurin su yi amfani da jirgin F-35 wurin rusa wannan wurin, su rusa ta gaba ɗaya, amma ya ci tura. An kama mutanen da aka ba su kuɗi mai yawa saboda su je su bayyana inda Pakistan ta ɓoye makamashin nukiliyanta, amma ya ci tura, ba su gano ba. So yanzu target ɗin ƙasan Isra'ila da Amerika shine, kowa ya san cewa suna so su yaƙi ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa ma, su ma defense headquarter na ƙasan Iran sun bayyana cewa a wannan watan suna tsammanin cewa ƙasan Isra'ila za ta kai musu hari, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa sun gano cewa sun fara ƙera makamashin nukiliya a wani wurin cibiyar inganta makamashin, sabon cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu yana wani wurin dutse, inda suka ce sun gano cewa through satellite ɗinsu cewa ƙasan Iran ta fara ƙera makamashin nukiliya. Kamar ɗaya daga cikin jaridan ƙasan Iran suka tabbatar cewa, The World News, akan cewa fa nan da kwanaki 10 ma za su su Iran ɗin likely za su bayyana cewa sun mallaki makamashin nukiliya, saboda su tsorata duniya, su tsorata Isra'ila da Amerika cewa irin wannan cin mutuncin da bullying da ƙasan Isra'ila take musu ya zo na farko kuma ya zo na ƙarshe. Sai dai har yanzu ba wani major gidan jaridan da suka faɗi haka, amma wannan bloggers tabbas sun faɗi haka, nan 23 ga watan nan ƙila ƙasan Iran za ta bayyana cewa ta mallaki makamashin nuclear weapons. So wannan na san cewa dai shi Al-Ashara yana jin maganar Saudi Arabia, kuma ba zai taɓa yadda su yi amfani da shi. Kamar yanzu duniyar musulunci ya waye, ba yanda za a yi ka yaƙi ɗan uwanka musulmi ko da a ce aƙidan ku ɗaya yake ba. Ni ba na goyon bayan Amerika su yi amfani da Al-Ashara ya yaƙi ƙasan Iran, saboda zai zama munafiki, don ba wanda zai goyi bayan shi, ba wani ƙasan musulmi. Yanzu ga shi abin da ya faru da ƙasan Saudi Arabia, sun je siyan jirgin F-35 a ƙasan Amerika, amma ƙasan Isra'ila ta hana siyan wannan jirgin, saboda sun ce mu'amala tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Saudi Arabia ya yi tsamari, wato alaƙansu bai da kyau yanzu. Don haka su suna so sai an gyara wannan alaƙan, alaƙansu ya yi kyau tsakanin ƙasan Saudi Arabia da Isra'ila kafin su yi approving ɗin ƙasan America su saida musu makamin F-35. In ba haka ba, sun ce Donald Trump kar ya kuskura ya saida musu makamashin nukiliya. Don haka akwai rashin alaƙa. Mene suke nufi da cewa alaƙansu bai da kyau tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Saudi Arabia? Dalilin shine ƙasan Saudi Arabia ta yi signing ɗin yarjejeniya tsakaninta da Pakistan for security reasons, security architect. So wannan ya tada hankali, su ƙasan Isra'ila ba sa son Pakistan. To wannan alaƙa tsakanin ƙasan Isra'ila da Pakistan ya tada wa Isra'ila hankali. Sun san cewa Pakistan is an armed, su ƙasa ne wanda suke da makamin nukiliya, suna da kusan 170. So kuma sun yi yarjejeniya da ƙasan Saudi Arabia, inda suka gaya Saudi Arabia cewa duk lokacin da aka kai hari wa Saudi Arabia, duk ƙasan da suka kai musu hari, to su ma za su kai wannan ƙasan hari.
Su ma Saudi Arabia suka ce duk ƙasan da ya taɓa ƙasan Pakistan, su ma za su kai wa wannan ƙasan hari. Wato sun zama babban abokanan juna kenan sun.